Ko alwallar bai ba, a'a, duk dai ba dai musulmai ba ne, kuma duk sun amsa kiran sallah, to kun roƙi Allah, Allah zai karɓi addu'arsa. Na biyu, fadilatu du'a. Wannan hadisi yana da karantar da mu falalar addu'a. Addu'a ba ƙaramin abu bace. Kuma wala shakka anna du'a ibadatun, addu'a bautar Allah ce. Kun gane ko? Kamar yadda Allah ce wa qala rabbukum du'uni astajib lakum. Mahaliccinku ya ce, abin bautar ku ya ce ku kira ni zan amsa maku. Innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ce innal ladina yastakbiruna an ibadati, waɗanda ke girman kai daga bautata, kaga an ibadati, an du'a'i. Kun gane ko? Wanda ka girman kai, kaga Allah ya kira addu'a da mi al-ibada da kansa. Don hakan ga in kaga kai kana ganin ma baka lokaci na roƙon Allah. Kwanan baya na ji dan social media wani sakare an ce dan sakutuna, wai Allah ya ba karɓa addu'a. Wani ohis kun ka haɗu da Allah ya ma bayani ya ba karɓa addu'a halan. Wace jiha cikin jihohin duniya ka haɗu da Allah ya ma bayani ya ba karɓa addu'a musulmi? Wa ya gaya maka? Kai kana ganin in babu addu'a da yanzu Najeriya ba ta wace ba? Da yanzu Najeriya ta wace. Da makircin makirai, da munahuccin munahucci, da iskancin ƴan iska da aka kulla ma Najeriya, abubuwan da aka kulla mata, kai in babu addu'a kana ga Najeriya na tsayawa? Da taukarar da aka yi ma Allah. Kwanaki haka ɗaya wasu yara garin ga wai talauci ya musu yawa, wai ƙungiya sun kai ƙungiyar munafukan Allah. Kai in babu ganganci kana taɓa Allah yar haka ne ya ƙyale ka? Eh? Kana taɓa Allah. Ga Malam Usman nan cewa sati biyu na wuce wani bugo mai waya wai uwa ta bi zina. Wanda ta hitowa inda ya hito na aka buƙata ya shiga. To kai in babu rahama ta Allah Tabaraka wa ta'ala ya za a yi? Allah ya ƙyale ke ku. Wallahi duk addu'o'i na. Wanda ya taɓa ga magana ya taɓa ce ma uwa ta jahila. Wai shi ya sa ƴan kunne ya zo ya gaisa da mi sunan mahaukacin ga da America. Eh? Trump dai. Eh, Donald Trump. Ba shi wani na shugaban ƙasar Trump yanzu. Sha Trump ya zo ya gaisa da shi mana. Wai shi tunda ya gaisa da Bature a zai kai wata. To ni da yan gaisa da shi ba ƙara yan musafaha da zawo ba. Me amfani nai? Eh? Mai faɗa da Allah wanda ma Allah tsine ma albarka. Baka ji abin da Allah ya ce musu ba halan. Wa duribat alaihim dhillatu wal maskanatu. Eh? Kaskantattu waɗanda aka kuwa ganin shawar turawa, Allah ya riga ɗaya turawa albarka, ko ku so ko ku so turawa ɗaya babban albarka ne. Ai wallahi na tai America, to da ka tai America sai mi shege nawa a can mutum ne tai America. Zuwa America bai cikin abubuwan farin ciki sam, kaskanci ma yake jawo. Mutum nawa ya tai America ya dawo ɗan luwaɗi? Mutum nawa ya tai America ya dawo da kitso? Mutum nawa ya tai America ya dawo yana tuma Allah cewa bai isa ya abu kaza ba? Shi ma wannan American ɗin ta ce ce an ba a karɓa addu'a. To addu'a Allah ya ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama da dakhirina. Da sannu za mu sa su ta jahannama suna wulakantattu, kaskantattu, tozartattu. In baka roƙon Allah kana cikin haɗari. Kun gane ko? Kaga wala shakka anna madha annahu ibadatun, cewa ibada ce, li'anna da'iya, don shi mai kiran mai addu'a miya aikin sa yazharu amama abin da misana ne amama Allah, yana bayyana na gaban Allah mahaliccin halittu, bi mazharil muhtaji, ta abin nan sifa ta mabukaci, almubtaqiri, wanda a cikin talauci, alladhi yash'iru, yana faɗin bi anna Allah huwa alladhi bi yadihi al-umur, abin da yake cewa Allah kai ke azzartawa, kai ke talautawa, kai ka ɗaukakawa, kai ke kayarwa, kai ka bayarwa, in kabba wanda kabba babu wanda ya sai amshe masa, in ka hana babu wanda ya sai bashi. Ka kana kuwa Allah kirari, sai Allah ce to tunda ka san ni ka bai, bari zan baka. Tunda ka san ni ka warke bakin ciki, na yayi ma. Tunda ka san ni ka ba da lafiya, zan baka. Tunda ka san ni ka ba da mulki, zan baka. Tunda ka san ni ka yin kaza, zan ƙarfafa ka duk abubuwanka. Saboda kai addu'a mana. Amma in ka zo baka addu'a, mi a matsayinka? Sannan hadisi na karantar da mu da annabi ya ce la yuraddu du'a bainal adhani. To anna radda lid-du'a'i wal qabilu lahu huwa Allahu azza wa jalla. Mai karɓa addu'a shine Allah, sannan mai mayar da addu'a shine Allah. Akwai wanda in addu'a Allah bai ansa addu'a ta.
Kun gane ko? Ko wanda in yi addu'a Allah bai karɓa addu'a ta. Kun gane ko? Wa yatafarra'u ala hadhihi alqa'ida fa'idatun azima. Akwai wani abu da muke ake hisowa, wata ƙa'ida mai girma da ya kamata ku lura da ita. An ce annabi ya ce Allah yana karɓa addu'a bayan kiran sallah. Shine wahiya annal insana idza da'a ala akhar. Amma in mutum yawa wani mummunan addu'a, kuma alhalin wanda kawo addu'an nan bai mi ba, bai cuce ka ba, to fa hal yakhafu al-mad'u alaihi min du'aihi? Shin shi wanda an kawo addu'a zai ji tsoro addu'a da kai mai inda bai zalunce ka ba? Amsa a'a. Aljawabu la yakhafu. Duk wanda kawo addu'a ba tsakanin kiran sallah da kiran sallah kai shi ba, ko tsakanin sujuda da sujuda kai shi ba, duk inda kai shi in dai bai zalunce ka ba kai yi mai mummuna addu'a, Allah bai karɓa. Kun gane ko? Amma wallahi in ka san ka zalunci wani, to wallahi in yi maka addu'a Allah zai karɓi ta, ko ba tsakanin kiran sallah da kiran sallah ba. Amma wallahi ta hi saurin karɓuwa tsakanin kiran sallah da kiran sallah. Kun gane ko? Don mi Allah bai karɓar ta? Don mi? Idza da'a ala ghairi zalimi, in kai wanda addu'a ga wanda ba azzalimi ba, fa innal ladhi yujibu huwa Allahu azza wa jalla. Ai mai karɓawa shine Allah mu bai ɗauka ai ko? Kai ma wanda ba azzalimi ba addu'a, bai malahin komai ba, ka mai addu'a, to wa karɓa addu'a? Allah. To shi ko walau ajabahu ala du'aihi, da Allah ya karɓa ma wanga da kai ma addu'a din, kai mai addu'a ta yanzu, to lakana Allah ta'ala yu'inu ala zalimin, da sai a ce Allah na taimakon azzalumai. Shi ko Allah innahu la yuhlifu zalimuna ko Allah bai bari azzalumai su tsira. Kun gane ko? Wa hasha min dalika, Allah ya tsare, Allah ya zama yana taimakon azzalumai, Allah ya karhin wannan. Bal ko alama wa ala hadha fala takhaf man da'a ko fala takhaf min du'a man yad'u alayka bighairi haqqi. Duk wanda ka sai ne ma mummuna addu'a baka zalunta ba, shi tai. Kun gane ko? Shi tai ma addu'a Allah bai karɓar ta. Don mi? Li'anna al-mujiba lid-du'a huwa Allah. Mai karɓa addu'a shine Allah subhanahu wataala, kuma la yansuru zalimu abina az-zalimu abadan. Kun gane ko? Allah bai taimakon azzalimi. Lakin in kunta zaliman fahdar, in kai azzalimi na wallahi ji tsoron addu'a. Kai zalunci, ka ji tsoron ka zalunci mutum ya ce Allah ya isa. Sai da ya bari ladan ya ƙara kiran sallah ce ya Allah ka san wane ya zalunta ni, ban yi mai komai ba ya ƙulla min sharri, Allah ka mayar da sharri a kai ne. Ban yi mai komai ba ya gwada mini ƙarfi, ya Allah ya isa gare shi. Akwai matsala ko babu? Akwai. Kuma kun san da matsalar da muke fuskanta, akwai lokacin da babban mutum yana iya zaluntar na ƙasa, na ƙasa ma yana iya zaluntar babban mutum. Ana haka ko ba a yi? Kamar irin halin da mun ka samu kanmu yanzu, haka ɗai yanzu a wannan lokacin ka ganin wasu na faɗa, ko kuma wani ɗai kaga wasu na ɓaci ne ga social media, haka ɗai kai ma ka shiga kai share ka ci gaba da ɓaci ne ko kai ta yaɗa ɓacin. Ba hada kai an kai ba, baka san abin da an kai ba kuma ka yi, wallahi sai ka an sharabin ka ranar tashin kiyama. Yanzu akwai manyan mutane da dama iyaka ɗauki kuɗi a basuwa, to Allah sun muka ku ɓata wani, shikenan kuma sai ga ɗaya an shiga an ɓata shi ɓaci. Kuma nawa an ka baka? In an baka ƙololuwa kila baka 200,000 zuwa 500 ko miliyan. Amma ka ɓata wani inda adadin mutanen duniya, in ka dawo ka tuba mu Allah baka iya kiran suka ce musu wallahi jiya ƙarya ta kai. Kuma kun san labarin gaskiya ya hita ya bisa ga labarin gaskiya. Allah ya sauka. Shi zalunci haɗari gare shi yasa annabi ya ce ma Mu'adh ibn Jabal da zai aika shi gwamna a Yemen, ko in ce eh gwamna a Yemen, ya ce wattaqi da'watal mazlumi, hattara kada addu'a wanda an ka zalunta, fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijab, babu shamaki tsakaninta da Allah. To yanzu ga tambaya, wani zai buɗe baki ya ce to shi wallahi an ce ana karɓar addu'a tsakanin kiran sallah da kiran sallah, yayi ta yi Allah bai amsa ba. Ana samu wannan matsala ko ba a samu? Annabi ya faɗa, annabi na ƙarya? La yuraddu du'a bayna al-adhan wal iqamati, hadisi Anas dan Malik, hadisin Imam Tirmizi da Imam Nasa'i da Abu Dauda da Imam Ibn Khuzaima. Annabi ya ce ba a mayar da addu'a tsakanin kiran sallah da kiran sallah. To wai ya an kai muka ta addu'a Allah bai ansa? Akwai ka'ida mana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bai. Annal qa'ida fi hadha annahu idza ja'at mithla hadhihi an-nusus, in irin waɗannan nasusa na zu allati fi al-ikhbar, wanda annabi labari yake baiwa, thumma madha takhallafa al-khabar, Bina'an ala zannika, sai kaga an samu saɓani akan tunaninka. Fa innahu lan yatakhallaf illa wujudi mani'in yamna'u minhu. Ba abin da na sa ba a samu nasara ba sai an samu wani abu da ya hana abin. Kun gane ko? Aw wujudi sababin aqwa mimma zukira, ko a samu wani sababi wanda ya hi ƙarhi ga abin da an ka ambata. Misali, wani bawan Allah, wata rana annabi na ba da labari cewa mutane su ci halal, sai ya ce zakarar rajul, sai ambaci wani mutum yutilu safara, yana doguwar tafiya, amma kuma gashi ash'atha, mai yamutsakken gashi, agabara, mai kura-kura, ya muddu yadayhi ila sama, yana daga hannunsa zuwa sama, yana cewa ya rabbi, ya rabbi, ya mahalicci, ya mahalicci, amma mad'amuhu haramun, abincin da yake ci na haram ne, malbasuhu haramun, abin da yake sanyawa haramun ne, ko kuma ka ce masharabuhu haramun, wancan ruwayat, abin shan sa haram ne, wa guziya bil haram, an ciyar da shi da haram, da shi ya ciye sha ya tashi ya girma. Annabi ya ce fa anna yustajaba lahu, sai Allah zai karɓa masa addu'arsa? Ya ci haram, ya sha haram, ya sanya haram, ya ginu da haram, ta ya irinsa zai roƙon Allah, Allah ya karɓi addu'arsa? Amma ga shi ya zo da siffofi guda huɗu. Asbabul ijabati fi haqqi hadha ar-rajul, sababban karɓar addu'a ga haƙƙin wannan bawan Allah, mawjudatun, an samu, wa hiya safar, duk wanda akan tahiya in ya roƙi Allah, Allah zai amshi addu'arsa. Ɗaya, wa kaunuhu ash'atha, zamansa mai yamutsatsin jiki, duk wanda abbawan Allah ya kaskantar da kai ne, Allah na arsa addu'arsa. Biyu, agabara, mai yamutsatsin gashi, duk wanda ya shiga cikin hai'arsa ta canza, yana cikin alamar mabukaci ne, Allah zai karɓa. Uku, kuma na huɗu, wa yamuddu yadayhi, ya ɗaga hannunsa zuwa sama, Allah na jin kunya a ɗaga masa hannu bai bayar ba. Biyar, ila sama'i, zuwa sama, ya da'u rabbahu, yana kiran mahalicinsa, kuma yana kiran Allah da sunan da yake ji. Allah na jin a ce mishi ya Rabb. Kalmar Rabbu tana ɗauke da ma'anoni masu tarin yawa. Kalmar Rabbu ta ce shine a alkhaliku, kalmar Rabbu shine a almaliku, kalmar Rabbu shi a almutasarrifu. Kalmar Rabbu tana ba da ma'ana alma'abudu, duk wani abin da ake buƙata ga Allah sai da ka kammala shi kace mai ya Rabbi, ya Rabbi, ya mahalicci na, Allah ya dibo ka, ya mai mulki na, Allah ya dibo ka, ya mai sa ni ya hissan mai hissan da talauci, ya bani lafiya, ya sa mai rashin lafiya, ya dibo ka, ya wanda kai kaɗai nake bauta ma, duka cikin Rabbu. Amma an kai rashin sa'a, mad'amuhu haramun, ya akulu madha alharam, yana cin haram, fa hadha mani'un min mawani'i ijabati du'a'i. Shi yasa kuka gani ana ta roƙon Allah bai amsa. Ka ci haram, ka sha haram, ka sanya haram, ka yi guzuri da haram, ka ciyar da haram, kuma ka roƙi Allah ya amsa. Tsoronka yake? Ba ya haramta cin haram ba? Ba ya haramta shan haram ba? Ba ya haramta san kayan haram ba? Ba ya haramta abin nan? To ya an kai ka ciyar da ƴaƴanka, ka shayar da ƴaƴanka, ka tayar da su cikin haramun, kuma sun ka gino rayuwarsu ta a cikin haramun? Shi yasa aka cewa ai Allah bai karɓi addu'a. Kun gane ko? Don haka ga yana daga cikin abin da ya kamata mu lura cewa ni daga cikin abin da ka hana amshi addu'ar bawa shine bawa ya zo da wani sababi daga cikin sababban da Allah ke sa bai karɓi addu'arsa. Ina wata mun fahimta wannan mani ne. Kun gane ko? A cikin wannan hadisin taƙaice, annabi yana ba mu labarin cewa lokacin karɓar addu'a shine tsakanin kiran sallah da iqama, sai dai da sharaɗi in ba a samu wani sababi da ya hana an shi addu'arka ba. In dai kaga kana ta addu'a ba a ansa, to tsaya kai bincike mi an mafari. Kuna da wani faɗa tsakanin ka da kai da mahaliccinka? In akwai shi ku shirya. Ina wata mun fahimta. To yanzu ga tambaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakanin kiran sallah da iqama ana karɓar addu'a. To shin da ka tsaya kai iqama, afwan, kai addu'a da kai sallah, wace yake? Tunda annabi ya ce baina kulli adhanin salatu, tsakanin kowace kiran sallah da iqama akwai sallah. Sai malamai sun ce kai sallah yafi, don cikin sallah akwai addu'a a cikinta. Kun gane ko? Kuma ko sallah, lokacin da Allah ya karɓa addu'ar bawa, sadda ka durmu ya goshinka zuwa ga sujuda, lokacin nan annabi ya ce fa qaminun an yusajaba laka, ka cancanci a amsa ma. Don ga kayi ka ke tsuntsu da duki guda, kayi amfani da nafilar da manzon Allah ya magana, sannan ka roƙi Allah tsakanin sujuda da kuma kai buƙatarka, ka shiga cikin sujuda ka roƙi Allah buƙatarka. Wannan a nuskar Imam Ibn Hajar al-Asqalani.
Wannan hadisin nan babin ya ƙare, amma wata nusa, wasu bugu maɗaba'ai akwai ƙari. Kun gane ko? Akwai ƙari, wata maɗaba'a tana da ƙari, amma mafi yawa kaga wannan littafin da nake riƙe da shi a nan, na hadisin ya ƙari, babu ƙari. Kun gane ko? Wannan nuska ta Samir. Amma a wata nuska guda biyu da nake riƙe da su, sun zo da cikon wani hadisi daga Jabir bin Abdullah al-Ansari, don ya cika ma addu'arka. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man qala hina yasma'un nida, man qala hina yasma'un nidaa, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammati was-salati al-qa'imati ati Muhammadan al-wasilata wal fadilata wa ba'athu maqama mahmud alladhi wa'adta hallat lahu shafa'ati yawm al-qiyamati. Akhrajahu al-arba'a. Wannan hadisi ne ingantacce. Hadisin mu na ƙarshe insha Allah ta'ala wannan rana, Jabir bin Abdullah al-Ansari ya ce man qala hina yasma'un nida, duk wanda ya faɗa sadda ya ji kiran sallah, ashe wanda bai ji kiran sallah bai ciki. Man qala hina yasma'un nidaa, ya ce mi? Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tammati, ya Allah mai mulkin waɗannan kalmomi cikakku. Waɗanne kalmomi na cikakku? Eh, shi ne kiran sallah. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah ɗin nan har zuwa ƙarshe. Wanda adda waɗannan kalmomin cikakku, to ga fada was-salatil qa'imati, wanda adda sallar da za a tsayarwa a yanzu. Kun gane ko? Ati Muhammadan alwasila, Allah ka ba annabi Muhammad wani matsayi, wal fadila, da wata irin falala, sannan wa ba'athu maqaman mahmudan, ka tayar da shi wani matsayi abin yabo. Kun gane ko? Ka tayar da shi wani matsayi abin yabo, allazi wa atahu, wanda kai masa alƙawari. Wannan addu'a bakin nan shi ya inganta daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk ƙare-ƙare su wa darajatul rafi'a wa kaza wa kaza wa kaza ba su inganta ba. Kun gane ko? Bakin nan ya inganta. Sai annabi Muhammad ya ce wanda duk ya karanta wannan addu'a, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tammati was-salati al-qa'imati ati Muhammadan al-wasilata wal fadilata wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'atahu. Duk wanda ya karanta wannan addu'a ta halat lahu shafa'ati yawmal qiyamati, cetona ta tabbata gare shi ranar tashin kiyama. Da kai wannan addu'a to ka tsallake, ka samu ceton manzon Allah a ranar tashin kiyama. Ceton da manzon Allah zai yi ya kasu gida biyu, jama'a. Akwai ceton da annabi zai yi na game gari. Kun gane ko? Lokacin da duniya an ka batta gaba ɗaya, an ka ta hilin ƙiya, an ka ta lahira, to in Allah ya tayar da bayi za a yi tashin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai yi hushin da bai taɓa iri ne ba, zai ƙyale kowa. Malamai suka ce kusan tsawon shekara, misali shekara 40, Allah bai kallaci kowa ba, kowa bai cewa komi. Bala'i zai kai bala'i, hatta da wanda a ɗan wuta zai gwammaci a yanke mai hukuncin shiga wata jahannama, ya san matsayi ne ɗan wuta na yahi mai alkhairi bisa ga tsayin kiyamar da ya kai. Annabi da ya misalta ya ce wannan tsayin za a yi tsayi, kowa a gwargwadon zunubi ne zai yi tsayin. Wani yana tsaye zira'i 70 cikin ƙasa zuwa ne sun tahi, sai da ya taso sama gaba ɗaya ya haɗe kai ne ya kama iyo cikin zunubin da ya ɗaukan makai ne. Wani bakin nan nashi, wani bakin idanuwansa, wani bakin bakinsa, zuwa ne zira'i 70 ya kawo bakin baki ne yana iyo, wani kuma zuwa ga ijiyar sawunsa na zunubi ne ya tsaya. To nan na bala'i zai kai bala'i, duk duniya ta taru ta iskan mu annabi Adam. Hadisin Abu Hurairah, hadisin Muslim, su ce ya annabi Adam, kai ababan kowa, kai Allah ya halitta da hannu nai, kai mala'iku sun kai masu juda, kai akaza, kai akaza, Allah ya yi hushin da bai taɓa yi ba, ka je ka roƙan muna Allah ya sallame mu, mu ta ɗan his ɗan aljanna ya aljanna, ɗan wuta ya wuta. Annabi Adam ya ce ko alama, wallahi ba ni na ba, na taɓa wa Allah laifi, ya ce ka in ci itaciya cikin aljanna ne ci, dalilin wannan ban iya tunkara Allah subhanahu wata'ala, duk da Allah ya yi mai aiko, Allah ya yi ma annabi Adam, amma dai ban iya tunkara Allah in ce shi wani abu. Ku tai inda annabi Nuhu alaihi salam, ku tai inda Nuhu shine harkun manzo. Mutanen duniya su ɗunguma su iskan ma Nuhu su ce ya Nuhu, anta awwalul mursalin ila al-ard, awwalul mursalin ila al-ard.
Anta awwalul mursalin ila al-ard, kai ne farkon manzannin da Allah ya aiko bayan ƙasa, kai ka fara wa'azi. Ka roƙan muna Allah yayi hisabi, dan wuta ya wuta, dan aljanna ya aljanna. Nuhu ya ce a'a, tsakani da Allah na yi ma Allah tabaraka wa ta'ala wani laifi, wani abu ne ya ganin laifi ne, bai iya tunkara Allah. Na taɓa addu'a cewa ya kashe kowa, rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Na yi addu'a kowa ya mutu, ya zan huskanci Allah? Na yi addu'a mutane sun mutu. Ku je ku iskan mu Annabi Ibrahim, shine Khalilur Rahman, zai yi ya roƙi Allah shi mu mutane su iskan mu Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim, kai ne baban annabawa, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza. Ya ce a'a, shi ma ya faɗi laifi ne, ce bai iya tunkara Allah. Lokacin da ya hita ya sare gumaka gaba ɗaya, aiko ya sassaƙe su gaba ɗaya, ya ɗauki adda ko gatari ya rataya mawa babbansu, kuma ya ce a tambayi babbansu shi ya aikata. Ya faɗi wannan. Lokacin da ya haɗu da mugun basarake, ya ce mata ta Saratu ko katta ce mata ta tarce uwa ta ta. A wannan lokacin ai bata da ɗan uwa illa shi ko, don saboda su biyu musulmai. Duk da haka nan ya ɗauke shi matsayin laifi. Na uku, ya ɗauki mutane ne za suna wurin bautar gumaka, ya gabe ya bauta wani wanda ba Allah ba, yana dibin tauraruwa, fa nazara nazaratan fin nujumi ko fa qala inni saqimun, ya ce baya da lafiya, ya ce bai tunkara Allah akan wannan. Waɗannan laifuka da yi, duk waɗannan malamai sun lissafa su akan ba matsayin laifuka ba. Manzon Allah ma ya faɗi da bakinsa, ya ce ku tafi inda Annabi Musa zai yi a zo inda Musa a ce kai kai magana da Allah ba tare da tafinta ba, kai kai yi kaza, kai kai kaza. Shi ma faɗa laifi ne, ya ce taɓa raba faɗa yawa wani kulli ya mutu, ya yi kaza, ya yi kaza. Don haka a ce wurin Annabi Isa, ya ce shi ba shi na ba, Annabi Isa shi bai faɗa laifinsa. Ya ce ku wurin Annabi Muhammad. Ana zuwa wurin Annabi Muhammad sai ce ana laha, ana laha, ana laha. Nan na zai faɗuwa ƙarƙashin al'arshin Allah. Allah ya faɗa mai waɗansu kalmomin da bai taɓa sanin su bai ma Allah kirari da su. Sai Annabi Allah ya ce masa irfa, ɗagu kanka, is'al, ishfa tushaffa, roƙa a baka, sannan nemi ceto a baka ceton. Manzon Allah ya riƙe ceto, ya ce sai ce Allah ummati ummati, ayi hisabi, dan wuta ya wuta, dan aljanna ya aljanna. To wannan ita a ceton da manzon Allah ya roƙi a bashi. Sai ceton da za a wa masu laifi, wanda ya shiga ya cancanci a kai shi wuta, an yanke mai hukuncin zai na wuta, ana annabi na roƙa mai alfarma a hito a fasa kai shi wuta in ba mushriki ba ne, ko kuma wanda ma har yana cikin wutar jahannama ya shiga ciki ya fara ƙonuwa, annabi ya hissai. To waɗannan ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya mai addu'a zai samu wannan ceto. Ina fatar mun fahimta. Ita an magana da Allah ya asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, lalle tabbas mahaliccinka zai tayar da kai wani matsayi wanda a abin gode ma kowa, sai ya gode ma Annabi Muhammadu, har kafiri har arne sai ya gode ma Annabi Muhammad, saboda tsayin kiyama, bala'insa da tashin hankalinsa. Wannan shine ƙarshen wannan hadisin, kuma mun riga mun karanta shi. Fa'idodin da muke samu a cikin waɗannan hadisan, na sani, tunda mun riga mun kai ƙarshe. Na farko, wannan addu'a ya kamata ga dole kiran sallah ya amsa ta. Kun gane ko? Wannan yana karantar da mu cewa mai kiran sallah, kiran sallah mashru'iyatu hadha du'a inda sama'il mu'adhdhin. Kana jin mai kiran sallah ka karɓa mai ita. Ina fata mun fahimta. Na biyu, wanda bai ji kiran sallah ba, ba dora mai sai wannan addu'a ba. Kun gane ko? Na uku, ya kamata lokacin da ka ji kiran sallah ka zo da waɗannan lafuzza ɗin. Kun gane ko? Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tammati, ko kuma in zaka addu'a ma kai amfani da kalmar rabbu. Kun gane ko? Saboda manzon Allah sallama ya amfani da wannan kalma ta rabbu. Kuma wannan yana nuna mana kiran sallah suna cikin mafi girman kalmomi. Rabba hadhihi ad-da'wati tammati, kaga kiraye kirayen da ake yi, addu'a abin nan attammati cikakku. Sannan kiran sallah yana da falala saboda an jingina shi zuwa ga rububiyya ta Allah subhanahu wataala. Sannan sallah wadda za a tsaisuwa abin yabo ce, ba karamar nasara ta a ce an kira sallah ka to masallaci ba. Don ka dibi yadda an ka ce rabba hadhihi da'wati tammati, sai an ka ce was salatil qa'ima. Kaga Allah za a yi ma ita, in ka to aikin wa ka taho? Aikin Allah. To tsaya aishi da kai, ka kama liman tsuki. Ina wata mun fahimta. Sannan waɗannan kalmomin da aka yi amfani da suwa, Allahumma rabba hadhihi da'wati tammati, ba ƙara kuma ba a cewa rabba hadhihi da'wati tammati ati Muhammadan alwasilata, baka cewa ati sayyidina Muhammadan alwasilata, ba za ka sa sayyidina ba. Don mi? Saboda manzon Allah bai sa sayyidina ba. Ko ne ce to ai sayyidina kalma ta mai kyau, eh tana da kyau, Manzon Allah shi ba a ƙara mai abu. In yayi magana ta yi, ai baka yi annabi sanin shugaba na ba, ko kai shi sani? Eh, shine shugaban. To bai ce haka nan ba, kakka sa mai, ba a ƙara mai, ba a rage mai, haka na aka tsaya inda Annabi Muhammadu ya tsaya. Ina ta mun fahimta. Sannan wurin ibada ba laihi ne ka ambaci sunan Annabi Muhammad ba. Kun gane ko? Kun san shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba a ambata suna ne haka ɗaya gaya da inda shi aka nuhi. Ba a ambata sunan Muhammad. Allah cewa ya la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dan. Kar ku sanya kiran manzon Allah kamar da kira wani wane, kamar ka ce Abubakar, Umar, Uthman, Ali. A'a, ba ka ce ma Muhammad haka nan. Shi yasa shi Annabi Muhammad duk inda kaga Allah zai ambata sunansa, zaka sai dai ya hada da manzo, sai ce Muhammadu, sai ka ji ya ce Rasulullah. Wa ma Muhammadun illa rasulun. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Amma in za a magana da shi sai kaga an ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhar rasulu, ko haka Allah yake magana da shi. Don haka in za ku magana da Annabi Muhammadu ba ka kira ne mama, amma ga irin addu'a irin nan ya halitta ka ce kamar yadda Annabi Muhammad ya ce Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tammati ati Muhammadan al-wasilata, baka yi laifi kuma kai daidai. Kun gane ko? Sannan wannan hadisi na karantar da mu falalar Annabi Muhammad. Annabi na da matsayin da duk duniya babu wanda da shi. Shi yasa Annabi ya ce ku roƙa mini wannan wasila, wani matsayi na wanda Allah ya riga ya aje shi, la tambagi illa li abdi min ibadihi. Bai dace a ba kowa shi ba sai wani bawa daga cikin bayansa. Wani bawa ne? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin ya nuna jama'a akwai ranar tashin kiyama. Dole mu yi imani. Wa ba'athu maqaman mahmudan. Ka tayar da shi Allah matsayin da sai duniya ta gode masa, lahiran ma sai ta gode masa. Kenan akwai ranar tashin kiyama, akwai ranar tashin kiyama. Sannan falala ta gaba, lokacin da duk kawwa Annabi Muhammadu waɗannan addu'o'i, in ka yi addu'a kai ma naka za a amsa maka, naka addu'o'i ma za a karɓa maka. Da sauran dai abubuwan da za mu samu wayanda ƙarƙashin hadisin, kuma lokaci ya riga ya yi. Abin da na faɗi daidai Allah subhanahu wataala ya karɓa, inda kurakurai suka auku Allah subhanahu wataala ya gafarta mini, buƙatunmu na alkhairi Allah subhanahu wataala ya biya muna, wayanda muke samun kurakurai Allah shi yafe muna saboda rauni na ilimi na karatun da muke gudanarwa. ‘Yan uwanmu da a cikin kunci da damuwa na kashe-kashen da aka yi musu da korarsu daga gidajensu, muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah maɗaukin sarki kai musu mafita ta alkhairi. Allah muna roƙonka wannan zaɓe da za a yi, ya Allah, waɗanda muka yi kyakkyawan zato, Allah, Allah ka taimake su ka ba su nasara. Ya Allah, ka san akwai namu waɗanda muna tunanin su, muna da su a cikin gida, muna da su a wajen cikin gida. Allah, duk wanda adda dama dama, kowane fati yake, Allah ka ba shi nasara. Kowane fati yake, ya Allah ka ba su nasara. Ga ɗan uwanmu nan Malam Usman, kun san shi ke gadon masallacin mu in muna karatu nan. Allah ka sa ko ya ci ɗan majalisa ya dawo ya ci gaba da muna karatu. Allah ka bashi nasara, Allah ka sa ya dace da alkhairi. Duk inda kura take Allah ya kakkaɓe mai ita, duk inda wahala take Allah ka jaye mai ita, duk wanda an matsala gare shi Allah ka jaye shi kai ya zama mai matsala. Allah, duk wanda an matsala gare shi mai rabon shirya Allah ka shiryar da shi, ka daidaitar da shi, ka aza shi ga sawaba. Ya Allah, ka zaɓan mana shugabanni nagartattu a wannan jiha tamu. Ya Allah, ka zaɓan mana shugabanni nagartattu a wannan ƙasa tamu. Ya Allah, shugabanninmu Allah ka shiryar da mai rabon shirya na da cikinsu, wanda bai da rabon shirya ya Allah ka sa an kai zaɓe ya faɗi. Ya Allah, ka raba mu da shi lamu lahiya ba tare da bin wahala ba. Ya Allah, wannan jiha tamu ta Sokoto, ya Allah kai mata albarka. Ya Allah, ya Allah ka taimaki jihar Sokoto. Ya Allah, kai masa Sokoto albarka. Ya Allah, ƴan uwanmu da a cikin damuwa, mutanen Sabon Birni, mutanen Isa, mutanen Goronyo, mutanen Raba, mutanen Wurno, mutanen Tangaza, mutanen Gudu, ya Allah, mutanen Tambuwal, mutanen Kebbi, mutanen Bodinga gidanmu, ya Allah, mutanen Shagari, mutanen Yabo, mutanen Tureta, mutanen Dange Shuni, duk waɗannan local government lissafa suna cikin damuwa da kunci. Allah kai musu mafita ta alkhairi. Ya Allah, ƴan gudun hijirarsu Allah ka kawo musu agaji da ɗauki. Ya Allah, ka maishe su cikin iyalinsu cikin kwanciyar hankali. Ya Allah, ƴan ta'addar a daji, ya Allah, kaga kana hadari, ya Allah ka turo musu bala'i na musamman. Ya Allah, kai musu hadarin musiba. Ya Allah, kai musu hadarin bala'i. Ya Allah, ka turo musu tsawa ta kakkashe su gaba ɗai. Ya Allah, ka turo musu bam ya kashe su gaba ɗai. Ya Allah, ka sa ƴan sun ka kama hanya za su taya wani wuri, ya Allah ka sa su yi haɗarurruka ko Ya kashe ɗan uwa nai. Allah ka sa mashin ya kashe su, kowannen su salansa ta daidai makoshi nai. Ya Allah, ka hallaka su, ya Allah. Ya Allah, ka haɗa su da bala'i, ya Allah. Ya Allah, ka haɗa su da tashin hankali, ya Allah. Ya Allah, informer da a cikin birane, Allah ka ɗebe musu albarka. Allah ka halaka informers. Ya Allah, ka halaka informers. Allah ka ɗebe ma informers albarka. Allah ka ɗebe ma informers albarka. Allah ka tona ma informers asiri. Allah ka tona ma informers asiri. Allah ka sa jami'an tsaro su kama su. Allah, in an ka kama su, Allah ka bada iko a walakanta su, a kaskanta su, a tozarta su, a nakasa su, ya Allah. Allah ka muzanta su cikin ƴan uwansu. War sun kasa bayan ka kuka, Allah ka sa su kuka. War sun kasa ƙananan yara kuka, Allah ka sa su kuka. War sun kasa matan mutane kuka, Allah ka sa su kuka. War sun kasa uwayen mutane kuka, Allah ka sa su kuka. Allah ka kawo mun ɗauki a ƙasar Najeriya, ya Allah. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara, ba mu da wayo, ba mu da komi, Allah, sai gare ka. Allah, mun mai da al'amari gare ka. Allah ka zama gatan mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.